Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 5. Na ji ciwon abin da ya ce min har ƙwaƙwalwa ta fiye da inda mai karatu zai yi tunani. Ta yaya za a kalli mace a ce wai ba ta da wai ba ta kai ba? Haba, wannan ai tozarci ne. Hawaye na ne ya tsayawa tun ina kukan zuciya na ya fara fitowa. Murmushi yayi ya duka daidai kunne na ya ce, zan ba da gudunmawa wajen maida ki mace ta hanyar siyo miki ƙananan kaya waɗanda suke da ciko, domin ni ba na ganin komai a jikinki. Kuka na kuma fashewa da shi ya wuce wasu yana ƙyalƙyalewa da dariya. Ban san me yasa ba na ji ciwon wannan zancen. Takurewa ne ina kuka na daɗe a nan. Ko cafeteria da ake zuwa karɓar lunch ban je ba. Karfe 2 na sake share department ɗin da wanke toilet. Dan doka ne so biyu muke sharewa da mofin da wanke ban ɗakunan. Sannan na sauka second floor inda na samu sauran cleaners ɗin suna hira. Aisha na gani ta ce, Lila me yasa baki? Bata karasa ba sakamakon ganin irin kumburin da ido na yi. Ta ce, me yasa miki wa ya taɓa ki fuskar ki ta tashi haka? Ai kamar ta zuga ni sai na ƙara fashewa da kuka. Su ciyo ma suka taso suka zagaye ni suna cewa me ya faru Jalila? Hawaye ne ta gogewa amma ki tsayawa da yake Aisha na da tausayi kuma tana da rauni sai ta fashe da kuka ita ma. Ganin na ɗaga musu hankali yasa na fara ƙoƙarin daina kukan. Sai dai hawayen ya ki tsayawa ga kaina da ke mugun sara mun har wani jiri nake ji. Shiru ne ya ziyarci wurin na wasu mintuna kafin Aisha ta dube ta ce, ki dubi girman Allah Jalila, ki gaya mana me ke faruwa. Kallonta ne cike da karaya na ce, na kusan haƙura da wannan aikin gaskiya ba zan iya ba. Kamar mai nazari Aisha ta shiru sai kuma ta ce, ya kuma miki wani abun ne? Jinjina mata kai ne. Ciwo ma ce ta ce, ina tunanin fa wannan mutumin yana da ciwo a ƙwaƙwalwa. Me yasa yake miki haka? Zan yi magana sai ga masu jiya karasu ya ce, Jalila boss yana neman ki. Gabana ne mugun faɗuwa na miƙe jikina har rawa yake. Cikin da shashiyar murya na ce, Aisha bari in je ina zuwa. Ban jira me za su ce ba na fara sauriya da ɗan guduna. Ofis ɗin mami na shiga direct. Na tare da shi a kince kan kujera yana juya ido a lanshe. Ga bobo drinks a kan tebul ɗinsa sai biskit su Pure Bliss wanda za su kai guda 5. Na daɗe a tsaye bai buɗe ido ba bare na sa ran zai yi magana. Sai ne tunanin bai san na shigo ba. Cikin tsoro na ce, gani yallaɓai. Buɗe ido ya yi a hasale ce, sai mai to na ganki ai. Allah ya baka haƙuri. Ba na yi ne don ɓata maka rai ba. Wani kallo ya mun ni dai ina tsaye. Kusan minti 30 ya ce, ki shiga ki wanke toilet ɗin nan. Kuma wannan shine last magana ba sai na ƙara tuna miki ba. Cike da mamaki na ce, yallaɓai na fi wanke ko minti 30 ba ba kuma wankewa ta biyu. Ai wata tsawa ya daka mana wacce ta firgita ni. Yace, za ki iya min shiru ki rufe min bakinki? Kama bakina ne na ce, ka yi haƙuri. Ki kneel down a nan wurin. Ke wace ce da ina magana kina yi min magana a kaina? Kura mishi ido ne da mamaki zuciyata ta fara hasala. Tsoro nake kara kai gabar da zan maida mai martani. Cikin isa ya ce, na ce ki kneel down kafin tashi in tattaka ki a nan wajen. Kyau na tsaya na rungume hannuwa na a ƙirji. A ƙirji na sama da ƙasa ina kallon sa domin zuciyata ta kawo iya wuya. Tashi ya ƙaraso ya ce, wato za ki fara sa'in sa da ni kenan ko? Yau zan nuna miki na fi ki zafin kai, naki wasa ne. Yana zuwa daga hannu zai kai mun mari, ai ko kama hannun ne zuciyata za ta farfasa. Ido na rufe, kunnuwa na sun toshe. Na ce, to idan ka dake ni sai me? Me za ka iya mun malam? Idan baka girmama kanka ba wallahi sai na baka mamaki. Kai ma waye? Ai talauci ba hauka ba ne. Me ma ka ce ɗazu? Oh, na tuna. Ka ce ni ban kai mace ba ko haka ne ko? To wani tambaye ka, kai ka kai cikakken namiji? Duk inda maza suke kana tunanin za a kira sunanka ne? Ko ma in tambaye ka kai wane ne? Waye baka dama haka?
Sannan da zaka ce wani sai ka wulaƙanta ni saboda na zo yin aiki a nan. Da ɗaya hannun na haɗa yatsuna biyu na kaɗa, ya bada wata ƙara mai cike da gargaɗi. Na ce, daga yau shine na ƙarshe da za ka min wani wargi. Wala ba zan ƙara ɗauka ba. Ba zan ɗauki wannan nonsense ɗin ba. Ka yi shi a wani waje. Da kake cewa ni ban kai mace ba, kai ɗin ka kai namiji ne? Ka san ko ran da na fara ganin ka, to kallon buri ne maka a cikin kaya. Wannan karin da alamun maganar ta da ke shi har ta dawo da shi daga doguwar suman da ya tafi na mamaki cikin mintuna 10 da suka wuce. Fuzge hannun shi daga cikin nawa, idanuwan nan nashi jajir alamun ran maza ya ɓaci. Ni ko kamar wajen na sha wani abu na sake rungume hannu ina mai wani irin kallo. Ganin duka yake yunkurin kai mun, na ce, wallahi ko yatsan ka ya sauka a jikina sai na faɗa wa Hajiya. Ka ji na ce wallahi. Sauke hannun ya hankali ya nuna min yatsa manuniya. Zai fara magana aka turo ƙofar. Gani na ya saurin sauke yatsa yana tabbatar. Gani na ya saurin sauke yatsansa dan ya tabbatar min maminsa ce, dan ya mugun da burburcewa. Ta wasu ya ido na tabbatar da ita ɗin ce dan na ba ƙofar baya. Na sakar mai murmushi ya da kashe mai ido, sai kuma na saurin durkusawa na kama kafafuwansa ina wani irin kuka. Cikin nuna ban san wanda ya shigo ba na fara cewa, ka yi min rayan labai. Wallahi da aikin nan na dogara, in ka kore ni rayuwata za ta shiga kunci. Ga kanne na da ni suka dogara. Yallaɓai, ka rufa min asiri. Ai duk inda ka ce in yi hakan zan yi. Ba zan faɗa Hajiya komai ba wallahi. Ban faɗa mata abin da ya faru ba wannan ranar. Ban faɗa mata ba. Sai na ƙara fashewa da kuka na ce, Allah ne shaida ta, ban faɗa mata ba. Ban faɗa mata na share ga baki ɗaya building ɗin nan da ka sa ni ba. Har na su maka kai na asibiti. Yallaɓai, ban faɗa mata ba, ka yi min rainin girman Allah. Tun da ka dake ni ka rufa min asiri, kar ka kore ni. Wallahi da aikin nan na dogara. Sai na kuma fashewa da kuka. Ba abin da yake sai girgiza kai yana kallon direction ɗin mamansa. Cike da furtan da miƙe irin banganta ɗin nan ba, sai kuma na juya maka ido biyu. Girgiza kaina ya ce, Hajiya, akwai abin da kike buƙata ne? Dama yallaɓai ne ya kira ce zan iya tafiya gida tunda na gama aiki. Yana da kirki sosai. Daga min hannu ce ta ce, ya sai yaushe zaki ci gaba da rufa wannan da bai san mutuncin kansa ba asiri? Mutumin da ya zalunce ki, ya miki duba, dubi yadda fuskar ki ta tashi, amma duk shi zaki rufa wa asiri ko? Kina da hankali kuwa? Girgiza kaina kawai nake ina goge hawaye na. Shi ko alamu sun nuna yayi rudewar da ya ma rasa abin cewa. Ni ko dukar da kaina ne. Ta karasa ta zauna a kujera ta kwantar da kai ta lumshe ido. Satar kallon shi na yi, idanuwanmu na haɗuwa, na sake kashe mushi ido tare da mai gwalo. Sai dai fa na tsorata da ganin yanayin da idanuwansa suka yi jajir kamar za su fidda wuta. Ƙarasawa ya gumma mun sai duka akan gwiwar sai ce, mami, kar ki yarda da yarinyar nan, ƙarya take yi. Na yarda ranar nan na ce ta share ga baki ɗaya building ɗin nan. Ba jiya ban mata komai ba. Mami, ƙarya fa. Bai ƙarasa ba mami ta ture hannun shi da ke kan cinyar ta haye baya ya faɗi. Cikin ɓacin rai ta ce, wai kai wani irin mutum ne? Haka na tarbiyyantar da kai? Sai wai har kana iya buɗe baki ka faɗan ka ce ta share ga baki ɗaya building ɗin saboda baka da imani? Na san baka da tausayi. But ban yi tunanin abin naka ya kai haka ba. Kai in aka ce ka share reception kawai zaka iya? Shalawar, wallahi ka bani mamaki, ka sa ni kunya. Har kunya nake ji na kira ka ɗana. Dan mugunta ka kama yarinya kai ta dukanta da iya ƙarfinka saboda baka da hankali. Kai watan ma baka jin tausayin mace ko? Bai ce komai ba, haka ya sunkuyar da kansa a ƙasa. Haka ce mai faɗa don hauwawa sai da ta kira shi. Sannan ta ce, dubi yadda kyau, baka isa ka kore ta aiki ba sai dai in ta ce ta gaji. Ta mai da kallonta gare ni ta ce, kin yi karatu? Na ce, iya jiya na yi. Magana cikin kuka nake faɗa mata. Ta ce, good, me kika karanta? Na ce, nursing, ni midwife ce. Jinjina kai dai ta ce, za ki yi aikin da ba naki ba? Da ki yi aikin da ba naki ba don na ga ki a ɓangaren asibiti kika yi. A tunani na maybe za ta maida ni wani wajen tunda suna da branches da yawa.
Da sauri na ce, "I, zan iya." Jinjina kai ta ce, "Tunda ya ce ya tsane ki kuma yana miki yawan barazana zai kore ki, to zan yi maganin shi. Daga yau ke ce personal PA ɗinsa. Duk wani aiki da zai tafi ko yi, tare za ku yi. Sannan duk wani abin da ya miki na rashin jin daɗi, you are free ki kira ni, ga kati na nan. Zan yi maganar albashinki." Bata gama magana bai buɗe bakin cikin hura hanci ya ce, "Mami, gaskiya ba zan yi aiki da ita fa." "Da kanta fa kika tambaye ta me ta karanta ta gaya miki, to ko me yasa za ta zama PA ɗina? Ai wannan ba aikin ta ba ne." Ta ce, "Na sani, ai ba za ka yi aikin da ita ba, shi yasa zan nuna maka ni na haife ka, dole ka yi aiki da ita ko kana so ko baka so, ya zama dole, dan ni ke na haife ka, ba kai ka haife ni ba. Sannan idan ka ƙara yin ƙoƙarin wani abu, Shawwal, ko ka kuntata mata, za ka ko sha mamaki. Ke kuma in kin ga dama ki rufa masa asiri, kin ji ko?" Godiya sosai ne mata, ta da ban san inda za ta kaya da shi ba in ya rage mu biyu a waje. Ranta ba ta ce, "Za ki iya tafiya." Haka na tafi sumi-sumi kamar munafuka, na rasa daɗi zan ji ko akasin haka. Ina sauka inda zan ga Aisha, na yi direct. Ta taso tana tambaya ta ya aka yi, ban ɓoye mata komai ba na faɗa mata. Sai tsalle ta daka tana wani cewa, "Yes, Allah ya amshi addu'arki. Congratulations, dear." Murmushi ne na zauna ina tunani. A haka aka kira wayar da ke inda muke zama. Ciyo ma ce ta ɗauka. "Okay" kawai ta ce, ta ajiye wayar. Ta kalle ni ta ce, "Manaja wai ki zo ofis ɗinsa." Miƙewa ne na tafi ofis ɗinsa, shi ma dai kwangwaraye mun. Ya ce, "Zauna ki jira. Sara za ta yi miki typing ɗin appointment letter ɗinki." Murmushi ne aka gama typing aka kai admin, suka yi abin da za su yi, daga nan suka kai wa Hajiya ta sa hannu. Sannan aka dawo wa manaja ya sa hannu. Ni ma na karɓa na duba, ina karanta komai daki-daki. Salaryn ya bani tsoro, haka na saka a jaka na fita na koma sama. Ina fita elevator na ga mami riƙe da jaka, shi kuma yana biye da ita. Duba na ce ta ce, "Kacalla zai zo yanzu ya koya miki aikin kwana 3. Kwana 3 zai yana nuna miki, ki nutsi ki mai da hankalinki. Ki koya, bana son jin wani complaint. Sannan ba ni nan baki zan kira in jiya kuka yi aikin." Godiya ne sannan na bata namba ta, suka danna elevator suka shige. Na koma ofis ɗinsu na zauna a kujerar PA. A haka Kacalla ya zo ya same ni ya fara nuna min aiki. Kuma ina ganewa. Mun daɗe yana koya min sai ga boss ya shigo, fuskar na ɗaure. Ya kalli Kacalla ya ce, "Fitar min daga ofis." Da sauri ya miƙe ya fita, yana fita ya dube ni kallo irin na wulakanci. Ya ce, "Kina tunanin kin yi nasara ko? To ki sani yanzu za a fara wasan." Cikin ƙarfin hali na miƙe na ce, "Ina jiran ka yallaɓai, duk abin da ka zo da shi ina daidai da kai. Ni ma fa ba kan wallasa ba ce. Ƙyale ka ne in ga iya gudun ruwanka." Tun karo ni yayi kamar zai da ke ni, da sauri na ko karamar Tecno ɗina na danna na ce, "Hello Hajiya." Ai da sauri ya shiga ofis ɗinsa. Dan na kyalkyale da dariya domin ƙarya nake yi, ba fa kiranta ne ba. Na ɗauka aikin abin wasa ne, ashe dai ba sauƙi ba ne. Mun kai har bayan magariba muna aiki. Shi ma ya yi busy, sai kusan 7:30 ya fito rataye da rigarsa a kafaɗa. A gajiye sai hamma yake. Ina ganin ya fito na rufe fayil ɗin da ke gabana, na miƙe na ɗau jakata na bishi da gudu. Yana shiga elevator ni ma na kutsa kaina ciki. Har muka fito. Gani ya yi gun motarsa kuma ba samu abin hawa zan ba, sai na bi shi. Da ya bai buɗe masa na ce, "Yalla ban shigo ka sauke ni nan Allah. Ka sauke ni a babban titi, abin hawa wahala yake a nan." Harara ta yi ce da direba mu je. Ni ko na ce, "Wallahi yalla bai sai ka kai na har gida." Nan ba Hajiya ne ƙoƙarin kira ne sa kuwa bugu biyu ta ɗaga. Muna cewa ne kamar tana kallo na ce, "Ina yini Hajiya?" Ta ce, "Dalila, lafiya ya ayyuka, ba dai matsala ko?" Cike da damuwa na ce, "Babu, yanzu muka tashi ne da shi, mun yi overtime Hajiya. Na roƙe shi ya ɗan sauke ni babban titi amma ya ƙi. Eriyan nan ba ta da kyau. Akwai kangaye da 'yan shaye-shaye suke zama, ina tsoro ne sosai." Ta ce, "Kina ina ne yanzu?" Na ce, "Cikin kamfanin." Ta.
Ta ce karki motsa, ni na rasa inda yaran ne ya samu bakin halin nan. Kuma fa hanyar zai bi. Ki jira karki motsa. Ko ya shigo gida sai ya dawo ya ɗauke ki. Na ce na gode ya jiya. Yanke wayar ta yi. Ina tsaye da ci security muna ɗan hira sai ga motarsa. Dan iya shege ne kamar ban gansu ba. Direba ne ya fito ya ce ki zo wai mu tafi. Na ce in ji waye? Ya ce in ji boss. Na ce je ka ce ya zo da kanshi. Na dai faɗa ne kawai ba don wai na san zai zo ba, sai gashi ko ya fito. Ina ganin haka na saki murmushi. A fusace ya fi zuwa nuna ya ja ni har mota ya buɗe gaba zai tura ni. Na ce a wallahi baya zan zauna. Da kaina na koma baya na zauna. Ya ɗau lokaci sai gashi ya shigo ya shige motar, ko kallon inda nake bai yi ba. Ya miƙa mun waya. Na amsa. Mami ce ta ce kina ji ko Jalila, za su sauke ki gida kuma zai shiga ya gaida umanki mata bayanin dalilin da ya sa kika yi dare. Na ce to. Na kashe wayar. Bai kalle ni ba bare ya miƙa masa wayar. Ni ma kuma inda yake jin kansa haka nake ji na, ba zan iya yin magana ba. Hakan yasa na riƙe wayar a hannuna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.